Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya, Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, na ci gaba da karɓar 'yan siyasa a gidansa da ke Kano, inda suka jaddada masa biyayya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Senator Rabi'u Musa Kwankwaso na ci gaba da karɓar manyan 'yan siyasa da magoya bayansa a gidansa da ke Kano, inda suka nuna goyon baya gare shi a wani yanayi na siyasar jihar Kano da ke kara ɗaukar sabon salo. Wannan ya faru ne yayin da ake raɗe-raɗin cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na iya sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. Legit ta tattaro bayanin Kwankwaso a wasu jerin saƙonni da hadiminsa Saifullahi Hassan ya wallafa a shafinsa na Facebook. Kwankwaso ya yi tsokaci kai tsaye kan maganar shigar Abba APC, yana mai cewa ko da gwamnan ya sauya sheka, samun fahimta ko zaman lafiya tsakaninsa da jagoran APC na Kano Abdullahi Ganduje zai yi matuƙar wahala. Sanata Kwankwaso ya bayyana cewa abubuwa da gwamnan Kano ya fito ya faɗa a bainar jama'a a baya sun nuna bambancin siyasa mai zurfi tsakaninsa da Kwankwaso. Ya ce gwamnan ya fito ya bayyana abubuwa da aka yi da kuma waɗanda ba a samu damar yi ba a lokacin da suka gabata, ciki har da ayyukan cibiyoyin koyon sana'o'i da suka amfanar da jama'a a faɗin jihar Kano. Ya ce, "Ni na sani, musamman ma ku, na ji abin da gwamna ya ce kwanan nan. Gwamna ya fito da waɗancan mutane tsirara, ya faɗi abubuwa da suka yi da abubuwa da suka kasa yi a wancan lokaci. Sun fito su faɗa cewa abin da muka yi a cibiyar koyon sana'a abin sha'awa ne." A wani ɓangare na jawabin nasa, Kwankwaso ya aike saƙon jan hankali ga 'yan majalisar Kano, yana mai cewa irin waɗannan lokaci ya dace su zama 'yan gwagwarmaya da gyara kan muradin jama'a. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.